إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya bayyana sakamakon masu gaskata Allah waɗanda suka bi shi da tauhidi, ya kuma bayyana sakamakon waɗanda suka karyata Allah suka yi kafurci. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala akan bayanin da yake na darajar Alƙur'ani da kuma girman saƙonninsa zuwa ga abun halitta, Ubangiji yakan yi rantsuwa da waɗansu abubuwa na halitta, suna nan da yawa cikin Alƙur'ani. Allah ya rantse da kaza, wan najmi wa shamsi wa duhaha, ga sunan suna da yawa. Allah sai ce fala uqsimu bima tubsirun, ba sai na rantse muku da abin da kuke gani ba, in ce na rantse da abu kaza, na rantse da abu kaza, ba sai na yi haka ba. Gaskiyar abin da aka faɗa ya isa ku gane cewa Alƙur'ani daga Allah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jakadan Allah ne. Wa ma la tubsiruna, ba kuma sai na rantse da abin da ba kwa gani ba. Innahu laqawlu rasulin karim, shi wannan Alƙur'ani zance ne wanda ya zo daga manzo mai girma, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi ya kirkiro yake faɗa ba, a'a, manzon Allah mai girma daga sama, mala'ika Jibril alaihi salam, shi ya kawo masa wannan Alƙur'ani. Manzo ne mai girma daga sama ya kawo saƙon Allah wajen manzo mai girma a duniya. Saboda haka abu ne yake juyawa tsakanin manzannin Allah masu girma. Wama huwa bi qawli sha'ir, kuma shi Qur'ani ba zancen mawaƙi ba ne. Allah ya ba mu labari wato a cikin Surat Muddathir, inda Walidu ibn Mugira ya zo ya ce a ƙyale shi, shi ya siffanta wannan Alƙur'ani a izgilance kenan. Kowa na faɗin abin da ya ga dama, wani ya soki manzan Allah sallallahu sama, ce masa mahaukaci ne kamar da muka ji a baya, wani ya ce masa boka ne. To shi kuma Alƙur'anin me za a soke shi da shi? Wannan ya ce a zance ne na tatsuniya, a satirul awwalina, wannan ya ce kaza. Walidu ibn Mugira, ɗaya daga cikin manyan shaidanun Makka, sai ce shi a ƙyale shi ya faɗa. Shi ne Allah bayyana mana irin yadda ya yi a cikin Suratul Muddathir, ya ce innahu fakkara wa qaddar, ya tsaya ya yi tunani, ya auna, ya ga wani irin mummunar magana zai faɗa ma Alƙur'ani. Allah shi faƙutila kaifa qaddar, Allah ya la'ance shi da irin tunaninsa da zai faɗi mummunan sifa ga Alƙur'ani.
Thumma nazara, sannan ya saurara ya duba. Thumma abasa wa basar, ya kuma gintse fuska ya haɗe rai, duk yana tunanin irin bakar maganar da zai gaya ma Alƙur'ani. Thumma adabara wastakbar, sannan ya ja baya ya nuna girman kansa a fili. Sannan sai buɗe bakinsa waƙala, sai ce in hadha illa sihirun yu'thar. Yace wannan ba komai ba ne illa sihiri ne, wato wanda shi ya ƙirƙiro. In hadha illa qaulul bashar, ai magana ce ta wani mutum kawai, ta wani mutum. A cikin wata aya Allah ya ce suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, ai wani mutum ne wanda ba balarabe ba yake koya masa alkur'ani domin ya zo ya fi larabawa iya larabci. A ga duk wannan ba gaskiya ba ce. Allah maɗaukaki ke cewa sa'uslihi saƙar. Shi wanda ya faɗi wannan mummuna ga alkur'ani, Allah ya ce abin da zai masa shine ranar lahira zai haɗa shi da wani tozo, wani dutse a cikin wuta, a sa shi ya dinga hawa yana saukowa, yana hawa yana saukowa. Azabar da za a yi masa kenan a sakamakon wannan mummunan magana da ya buɗi baki ya faɗa game da alƙur'ani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu dinga auna maganar da za mu faɗa, domin akwai magana da mutum zai faɗa, laifin hukuncin da za a masa a kanta shine shekara 70 a cikin wuta, saboda kawai maganar da ya faɗa. Ki sa harshenka ba a yi shi don ya faɗi komai ba. Ka yi ƙoƙarin ka dinga tauna harshenka ka faɗi abin da ya dace. Allah ya tsare mana harasanmu. Allah maɗaukaki yake cewa wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Ce amma mutane kaɗan ne kuke imani da alƙur'ani. Wala bi qawli kahin, ba zancen boka ba ne, ba surkulle ne irin na bokaye ba, amma ƙalilan ma tadhakkarun, amma kaɗan ne suke lissafi, suke tunani su auna maganan boka da maganan da manzo Allah sama yake faɗa na alƙur'ani, za su gane ba iri ɗaya ba ne. Wancan zance na boka surkulle ne, wannan kuma wahayi ne. Tanzilun min rabbil alamin. Shi wannan alƙur'ani sauko da shi aka yi, an sauko da shi ne daga ubangijin tahalikai. Alƙur'ani zancen Allah ne, shi ya aiko mala'ika Jibrilu da shi, shi kuma ya kawo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma yake karanta ma mutane, yake musu bayani. Na.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Allah maɗaukaki ya nuna mana waɗannan ayoyi cewa shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da abun da ya ƙara a cikin Alƙur'ani ko da kalma ɗaya ce. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ya ƙara wata magana ƙwaya ɗaya, a cikin abin da Allah ya aiko da shi zuwa gare shi, ya ƙara wata magana ƙwaya ɗaya tasa ta karan kanshi, to da shi ma Allah ya ce ba zai ƙyale shi ba. La akhadna minhu bil yamin. Allah ce da mun masa kamu, da mun danƙe shi kamu irin na hannun dama. Kama abu da hannun dama ya fi riko da ƙarfi akan kama abu da hannun hagu. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wata kalma ƙwaya ɗaya a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce da ya masa danƙa, danƙa da hannun dama. Thumma laqata'na minhu alwatin. Allah maɗaukaki ce da mun karya masa laka na gadon bayan shi. Wa ma minkum min ahadin anhu hajizin. Kuma dukkanku idan kuka taru ba za ku iya kare shi ba daga abin da Allah zai masa idan ya ƙara wani abu a cikin maganar Allah. Wannan ba ƙaramin abin tsoro ba ne. Wannan shine abin da Bahaushe yake cewa an tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Idan za a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan magana, a ce in ya ƙara wani abu daga cikin saƙon Allah, ya ƙara abin da ba a ce ya faɗa ba, za a masa kamu, a masa irin wannan ukuba, to ina kuma gani da kai? Saboda haka duk mutumin da zai zauna ya ce zai wato faɗi abin da Allah ya faɗa ko abin da manzon Allah sun mai faɗa, sai mutum ya yi taka tsantsan. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Allah ya lissafa manya-manyan laifuffuka, sai ce daga cikinsu ku faɗi wani abu game da Allah abin da ba haka yake ba, ba haka abin yake ba, ko kuma ku zo ku faɗa ku ce Allah ya ce, alhalin an ce ka kawo aya, ba za ka iya kawo ayar ba. Duk abin da ba za ka iya kawo aya ba, to kada ka ce Allah ya ce, kar ka ce Allah ya ce. Bahaushe yakan ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Kaga wannan magana tana da haɗari. Ka ce Allah ya ce, ba za ka iya nuna kuma gurin da Allah ya ce ba. Yana da kyau mutum ya dinga lissafin abin da zai dinga danganta shi da Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk abin da za ka ce Allah ya ce, to sai an masa karatu irin wannan da muke yi, a karanta aya ga inda Allah ya ce, sannan kai kuma ka fassara shi ga yadda aka fassara shi, kar ka fassara shi da son zuciyarka. Haka maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma ba a faɗin abin da manzala sama bai faɗa ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya zartar da hukunci, ya ce duk wanda ya faɗi magana game da shi ya yi ƙarya da gangan, man kadhaba alayya muta'ammidan, Annabi sallallahu alaihi wanda ya masa ƙarya da gangan, falyatabawwa maqadahu minan nari, ya zaba makansa gurin zama a wuta. Saboda haka duk abin da mutum zai faɗa game da Allah, bai tabbatar da yana da hujja, shine zaman lafiya a gare shi. Duk abin da mutum zai faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya tabbatar yana da hujja, domin tsaye da maganan Allah Da tsaye da maganar manzon Allah sama shine addini. Addinu qala Allahu qala Rasulu shine addini. Inda mutane suna tsaye da magana a iya maganar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, da ba a rarrabu ba, da mutane ba zama daban-daban ba, domin abu ɗaya ne za a samu gaba ɗaya. Allah ya ce, manzan Allah sama ya ce. Na'am.
وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Na'am. Wannan shine ƙarshen Suratul Ma'arij, sura makiya mai ayoyi guda 52 da muka karanta. Allah maɗaukaki sai da ya rantsuwa ya ce wa innahu la dhikrun la tazkiratun lil muttaqin. Allah maɗaukaki na cewa Alƙur'ani wato tunatarwa ne ga mutane. Za a gaya mutane abin da ya kamata su yi wanda za su tsira a ranar lahira. Allah ya ce duk da haka za a samu waɗanda ba za su yadda ba. Wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin. Za a samu waɗansu masu ƙaryatawa su ce wato ba gaskiya ba ne. Sai an samu waɗanda idan an karanta musu Alƙur'ani za su ce ba gaskiya ba ne. Ma ga shi yau ka san haka tana faruwa. Akwai waɗanda a yau ba su yadda Alƙur'ani gaskiya ba ne. Allah ya ce wa innahu la hasratun alal kafirin. Ƙur'ani wato baƙin ciki ne game da waɗanda suke kafirai, saboda za su yi baƙin ciki. Ana bayyana Alƙur'ani, Ƙur'ani ya fi ƙarfin kowa, Ƙur'ani babu mai iya karawa da shi, Ƙur'ani babu mai iya canja shi, Ƙur'ani babu mai iya lalata shi, Ƙur'ani babu mai iya ɓatar da shi a neme shi a bayan ƙasa a rasa. Ko harafi ɗaya mutum ya canja na Alƙur'ani sai an gano shi, ko wasali ɗaya aka canja na Alƙur'ani sai an gano mutum. Duk inda kai kuskure game da karanta Alƙur'ani, ka cire wani abu ko ka ƙara wani abu, komin girmansa komin ƙanƙantansa, Allah ya sanya shi a cikin ƙirazan waɗansu sun haddace shi. Saboda haka cikin sauƙi za a gano kuskuren mutum. Saboda haka kafirai suna takaicin Alƙur'ani. Yau duniya ta kawo muna ganin baƙin ciki zai kai ma kafiri matuƙar baƙin ciki ya ɗauko Ƙur'ani ya tattaka. Gashi nan duniya ana gani a yau, ya sa Ƙur'ani ya hau kansu. Ko kwanaki na ga wani arne bature jera ƙur'anai guda biyu ya hau kansu ya tsaya, saboda tsabar baƙin ciki bayan da zai da shi ne gashi wannan abun ya dame shi.
Saboda haka gani yake in yi taka Ƙur'ani shine ya huce sakarai. Wani sokon kuma sai ka samu ƙona shi zai yi, ya sayi Ƙur'ani ya ƙona, ya saya ya ƙona. A lokacin da yake ƙonawa ana can ana yin kofi 1000 a madadin wannan ƙwaya ɗin. Yanzu arnan duniya gaba ɗaya inda za su haɗa ƙarfinsu su sayi ƙur'anai a duniyan nan gaba ɗaya su ƙona, buga ƙur'ani da za a yi sau biyu ko sau uku ya wadatar. Saudiya a masallacin Makka akwai ɓangare musamman da ake buga ƙur'ani. Kamfani ne guda a gefen masallacin Makka, kamfani guda aikinsa kawai shine buga alƙur'ani. Da na kafuri zai iya da alƙur'ani? Yau wanda za rasa ƙur'ani ko ƙwaya ɗaya a duniya, akwai alarammomi da za su zauna sake karanta shi. A Najeriya nan Allah hore mana bayan Allah masu rubuta ƙur'ani da ka. Da ka zai ɗauki bairo, alƙalami da tawada kawai ya zauna, takardu kawai yake buƙata, ya shirya takardu kawai ya zauna ya rubuta ƙur'ani gaba ɗaya da ka. To ya kafuri ba zai bakin ciki ba? Ya kafuri zai iya da alƙur'ani? Ƙur'ani ya fi ƙarfinsu. Wa innahu la haqqul yaqin. Allah shi alƙur'ani wato gaskiya ne na yankan shakku. A cikin suratul Takathur Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa game da ainul yaqin, game da shi kuma game da alƙiyama. Ana faɗin alƙiyama suna jin kamar labari ne. To Allah ya ce thumma latarawunnaha ainal yaqin. Yau za ku gan shi a zahiri na yankan shakku. Duk wanda yake jin lahira waiwai ne, to ranar lahira zai ga zahiri, ce lau ita ce ranar lahira. Allah sai ce fasabbih bismi rabbikal azim, wato kayi tasbihi da tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce mana idan muna sallah, idan mun yi ruku'i, sai mu aiwatar da umarnin wannan aya, fasabbih bismi rabbikal azim. Yace Musa a cikin sallah idan kai ruku'u ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A wata riwaya subhana rabbiyal azim, sai ka ƙara wa bihamdihi. Can kuma da Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la, sai ce Musa wannan kuma a cikin sujada. In kai sujada sai ka ce subhana rabbiyal a'la, ko ka a wata riwaya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wannan shine umarnin wannan aya. Insha Allah wannan sura ta zo ƙarshe, za mu shiga cikin sura suratul Ma'arij. Suratul Ma'arij tana bayani ne ita kuma game da saukan azaba akan kafurai. Wato azaba akan kafurai babu shakka ba abun kokonto ba ne. Tabbas duk mutumin da ya mutu kafuri sai an masa azaba. Akwai azabar da ake musu a duniya, akwai azabar da ake musu a lahira. Amma duk mutumin da ya mutu kafuri, kisa ba yadda ka yi makafuri addu'a ba in ya mutu kafuri. Komin kusacinka da shi, komin alkhairin da yake a duniya, muddin ya mutu kafuri, ba yadda ka ce Allah ji kanshi ba, don ba zai ji kanshi ba, don ba zai ji kanshi ba. Saboda haka wanda ya mutu musulmi yana sallah, shi ake roƙa ma Allah akan ya yafe masa.
Zunuban shi, ya yafe masa kurakuran shi. Amma kafiri tabbas sai ya sha azaba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. Wani mai tambaya ya zo ya tambaya game da azaba da aka ce za ta auku, ya azaba take, ya aukuwarta yake, shin da gaske ne wannan azaba tana nan a lahira ko dai faɗa ake yi? Allah ya ce azaba tana nan, tana jiran waɗanda za a yi wa. Allah ya saba ma cikinsu. Ya ce lil kafirina laysa lahu dafi'. Baka labari in dai game da kafirai ne to babu makawa. Duk wani kafiri, duk alherinsa, duk kusacinsa da wani bawan Allah, annabin Allah ne ko wani salihi yake da kusaci da shi, in dai ya mutu kafiri to ba makawa sai ya sha azaba. Annabi Ibrahim alaihi salam, baban shi Azara ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. Ya ce zai masa addu'a, Allah ya ce a kai fara, kada ya fara, tunda ya mutu kafiri to kada ya fara nema masa gafara. Allah maɗaukaki ya hana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban shi Abu Talib wanda ya riƙe shi, sun yi rayuwa da shi wajen shekara 41, amma ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya nema masa gafara, Allah ya ce kar ya fara, kar ya fara, za a sassauta masa azaba. Shi kaɗai ne kafirin da aka yadda za a sassauta masa azaba, amma ba wai a ƙyale shi ba. Shi kaɗai ne kafirin da Allah ya alkawari zai sassauta mishi azaba, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, suna ba shi kariya amma sun ƙi binsa. Irin taimakon da Abu Talib ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, da musulmi ne ba ƙaramar daraja zai samu gurin Allah ba. To amma bai musulunta ba. Kowane irin kirki mutum yake da shi, in dai bai musulunta ba, a gurin Allah shiririta ne, shirme ne kawai. Annabi Nuhu alaihi salam, ɗansa Kan'an da ya ƙi musulunta, yana ta ƙoƙarin kiransa, yana sai da yana roƙon Allah, yana Allah ga ɗana nan. Ubangiji maɗaukaki sai masa ya ƙyale shi, kada ya sake masa magana game da shi, ba musulmi ba ne. In dai mutum ba musulmi ba ne, to babu wata alfarma da zai samu a gurin Allah na a yi masa gafara, kar a masa azaba. Duk irin kirkin da yawa duniya, duk kusacin da yake da shi da salihan bayi, annabawan Allah, Bai kai a nema mushi gafara ba, domin azaba ga kafirai, lil kafirina laysa lahu dafi', ba abin da zai hana a yi makafiri wato addu'a. Babu abin da zai hana a yi makafiri addu'a, a yi makafiri azaba. Babu abin da zai hana a yi makafiri azaba. Wannan baffa na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya sassauta masa azaba, an ce shine mafi sauƙin shan azaba a cikin jahannama. Yana cikin wuta, an yi masa wata kujera, yana zaune a kan kujera a cikin wutan jahannama. Ƙwaƙwalwarsa tana tafarfasa, ƙafafun shi suna kan wuta, kamar a ɗaura girki, kamar a ɗaura tukunya a murhu, a sa ruwan zafi. Kun ga ƙasa wuta tana harbin tukunyar, tukunyar kuma daga sama tana tafarfasa. To shi ne ake masa irin wannan azaba ɗin a cikin wuta. Idan 'yan wuta suna zagayawa suka gan shi, sai Allah sarki, ga wani nan mai shan azaba kaɗan. To shi ne mafi sauƙin azaba a cikin jahannama. Amma an dai mutum ya mutu kafiri, to babu makawa sai ya sha azaba. Allah ka kashe mu muna musulmai, kashe mu muna musulmai. Hatta annabawan Allah suna wannan addu'ar. Annabi Yusuf alaihissalam ya ce tawaffani musliman wa alhikni bisalihin. Allah ka sa ina mutu musulmi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har koya mana addu'a yi, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ana son ka dinga yawaita yin wannan addu'a, ka yawaita yin wannan addu'a, saboda aya ce ta Alƙur'ani, kuma addu'a ce akan wato kada zuciya ta lalace a lokacin mutuwa, mutum ya mutu ba musulmi ba. Saboda ka yawaita yin wannan addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ahini sa'idan wa ahina su'ada wa amitna shuhada. A mutuwa mafi girma shine mutuwar shahada, mutuwar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana roƙon Allah ya maka mutuwar shahada, to ba sai da yaƙi ba, akan gadonka ma sai kai mutuwa, kuma Allah ya rubuta maka mutuwar shahada. Allah ya bana mutuwar shahada. Ka yawaita roƙon Allah akan idan zai ɗauki rayuwarka ya maka mutuwar shahada, ya maka mutuwar shahada. Amma ka ci riba ko baka yi mutuwar shahada ba, in ka mutu musulmi, to ka gode ma Allah, ka tsira daga shiga cikin, ka tsira daga dawwama a jahannama. Duk wanda ya mutu musulmi, ko da yana da zunuban da sai an kai shi wuta, ya yi wasu shekaru, daga ƙarshe za a fita. Amma duk wanda ya mutu ba musulmi ba, kaman kafuri, kaman mai shirka, mai zuwa gidan boka, yana sallah amma yana hudda da boka, wannan sallah ba ta da amfani, ba da bambanci da kafuri. In dai kana sallah kuma kana zuwa kana shirka, kana sihiri, ta sallah ba ta da amfani, ba ta da amfani. In dai mutum ya mutu bai tuba ba, To da shi da kafiri bambancin su kawai shine musulmi za su ɗauka ɗan uwansu ne a ji a binne shi a magabartan musulmai, amma can ƙarƙashin ƙasa don ɗaya ne da shi da kafiri. Allah ka dare mu.
Amin.
Allah maɗaukaki yake cewa min Allahi bil ma'aris, wato gurin Ubangiji subhanahu wata'ala wato matakai ne zuwa sama daga ƙasa, matakai ne. Mun ji a baya mala'iku suna zuwa duniya su yi aiki a duniya su koma sama. Fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, shine shekara 1000 zuwan mala'iku daga sama ya zo duniya ya koma sama, to ya ci tafiyar shekara 1000 a wannan ranar. Kullum haka zai zo ya aiki. Misali yanzu a ce kana aiki a nan Abuja, amma kana zuwa daga Lagos kullum kilomita 1000, ka zo Abuja ka yi aiki ka koma, kullum ka zo ka yi aiki ka koma, ai kana cin tafiya ko? To haka mala'iku suke yi zuwansu na wuni ɗaya daga sama su koma su yi aiki su koma, yana daidai da tafiya a lissafi irin namu an yi tafiya na shekara 1000. To akwai tafiya kuma irin na shugabansu mala'ika Jibril alaihi salam. Saboda haka shi kuma yana yin tafiya wanda ya kai shekara 50,000. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Mala'iku suna tattakowa zuwa duniya ga tafiyan da kai shekara 50,000. Saboda ita sama ɗin ai mataki-mataki ne, akwai sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, akwai sama ta uku. Mala'ika Jibrilu daga inda yake zuwa daga sama, daga Sidratul Muntaha fa yake saukowa, daga Sidratul Muntaha sai ya kai har inda fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babu wani guri a gaba da shi wanda ya rage a sama illa ya shiga fadar Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga dole tafiyarsa za ta bambanta da sauran mala'iku da suke kamar sama ta ɗaya, saboda tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyar shekara a 500,000 ne. Can ma kuma haka, can ma kuma haka, kaga dubban sun ƙaru. Saboda haka daga nesa suke zuwa. Allah Maɗaukaki na siffanta irin Safa da Marwa da mala'iku suke yi wato na tafiya idan za su zo duniya. Na'am.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه.
وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Na'am. Allah madaukake ce fasbir sabran jamila. Yana ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai haƙuri, haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau, haƙuri iri-iri ne. Akwai haƙuri mai kyau, akwai haƙuri mara kyau. Akwai haƙuri na manya, wanda yake sai manya ne za su yi wannan haƙurin. Allah yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri irin naku na manya, manyan annabawa. Idan karanta tarihin annabawa guda biyar ɗin nan, ulul azmi, sun yi haƙurin da sauran annabawa ba su yi ba. Sauran annabawa za ka ce akwai inda mutum ya yi fushi ya tafiyarsa, kamar da makaranta game da Annabi Yunus. Akwai wasu abubuwa da za ka je game da annabawa, amma ulul azmi za ka ga haƙurinsu ya kere na sauran annabawa. Fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri wanda yake akwai riba, ka yi haƙuri mai kyau. Shi ne haƙuri wanda yake akwai riba. Idan ka yi haƙuri a kan sana'a, misali kana koyon sana'a, ana hukunta ka, ana bugunka, ana sa ka gwale-gwale misali, sai ka yi haƙuri. Haƙuri mai kyau ne, domin ran da ka iya sana'ar aka ‘yanta ka, ai kaga shi kenan. Haƙuri wajen neman ilimi, malami ya maka wannan, ya maka wannan, a maka bulala, a gara kanan, a maka wannan. In kai haƙuri wata ran sai ka zama kai ma mai ilimin, kai ma sai ka zama kai ne mai sa waɗansu su yi. Dan yi tunawa a biyu ke muna ɗalibai, akwai lecturori da suka dinga gara mu akan abubuwa iri-iri. Yanzu magana da nake yi, ɗaya daga cikin 'yan ajinmu shine shugaban head of department na Arabic na biyu ke gaba ɗaya. An gane wannan? Duk wanda zai ji biyu ke karatu, ko dokta zai nema a ƙarƙashinsa yake. Aka ga dinga gara mu, ka yi rubutu a soke, ka rubuta takarda lecturer ya watsar, sai wannan irin larabci ne wannan, wani irin kaza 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 ne. Amma da ya haƙuri yanzu shine shugaba gaba ɗaya. Saboda haka haƙuri akan neman ilimi haƙuri ne mai kyau. Amma haƙuri akan a ci mutuncin addininka, to ba haƙuri ba ne mai kyau. Kana aiki ƙarƙashin mutum yana kiran addininka, yana zaginka, a'a, ba haƙuri ba ne mai kyau, ba haƙuri ba ne mai kyau. A zagi manzon Allah sallallahu alaihi a gabanka, ka yi haƙuri, haƙuri ne mai kyau? Ba mai kyau ba. Ai ba mai yarda da wannan, ba haƙuri ba ne mai kyau. Ka yi haƙuri a ci mutuncinka, ko da matarka ce ta aure ta ci mutuncinka, ta ƙasƙanta ka, ta zagi iyayenka, sai ka ce ka yi haƙuri. Haƙuri ne mai kyau? Haƙuri ne mai kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya auri mace, ya mata magana, ta ce gafara ka bani guri. Annabi ya ce tafi gidanku. Gafara ka bani guri.
Wannan cin mutunci ne ga manzon Allah ko ba cin mutunci ba ne? Cin mutunci ne. Ba sai manzon Allah suna ba, ko kai akwai wulaƙancin ɗan matarka ta makashi baka rabu da ita ba, to baka san mutuncin kanka ba. Saboda haka haƙuri mai kyau shine wannan. Amma haƙurin da za a ci mutuncinka a wulaƙanta ka, wulaƙanci ba haƙuri ba ne mai kyau. Saboda haka haƙuri mai kyau shine wanda zai ba da sakamako, zai ba da sakamako mai kyau. Haka haƙuri wajen cutuwa, misali yanzu ka shiga mota sai aka datse maka ɗan yatsa, sai ka ce bari ka nuna kai jarumi ne, ba za ka yi magana a buɗe ƙofar motan ba, za ka yi haƙuri. Za ka yi haƙuri kuwa? Haƙuri ne mai kyau? Ba mai kyau ba ne, domin daga baya za ka je ka yi jinya, domin amfaninsa. To wannan shine akwai haƙuri mai kyau, akwai haƙuri wanda ba mai kyau ba. Fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri akan wulaƙancin da ake maka, kana isar da saƙon Allah, a jefe ka, a hantare ka, a nemi a kashe ka. Haƙuri ne mai kyau. Wata rana ka cimma burinka, ya zama tuka isar da saƙon Allah, mutane sun musulunta. Kuma shine abin da ya yi sallallahu alaihi wasallam. Innahum yarawnahu ba'ida, su suna ganin lahiran nan fa a nesa take. Allah ya ce wa narahu qariba, muna ganin ta a kusa ne. Domin lahira, lissafin lahira na kwana ɗaya shine shekara 1000 na duniya. Wanda ya shekara 1000 a duniya shine in je lahira zai ga yayi kwana ɗaya. To kaga a duniya za a ga lahira tana da nisa, amma a lahira fa ba ta da nisa. Can kwana ɗaya, nan kwana 1000, nan kwana 1000. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya shekara 100 a duniya, in ya samu kansa a lahira, zai ga kamar mutumin da ya fita ne sallar la'asar ya ji aka sallah ya dawo gida. Kamar haka zai gani, kamar ka zo duniya ka yi awa ɗaya, shi ne wanda shekara 100. Haka mu muke ganin abin a nesa yake. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Yawma takunu as-sama'u kalmuhul, ranar da wato za a narkar da sama ta zamanto kamar yadda ake narkar da dalma, za a narkar da ita ta tashi daga aiki, aikinta ya ƙare. Wata kunul jibalu kal'ihin, duwatsu kuma su ma za a narkar da su zama su ma wato a kaman yadda ake narkar da ƙarfe ko wani abun narkarwa. Wala yas'alu hamimun hamiman. Allah maɗaukake ce aboki ba zai tambayi abokinsa ba a wannan ranar. In kaga wani abokinka ba maganin cewa ina wane kuwa, ina abokinmu wane, kana gudun ka haɗu da mutane a wannan rana, domin gudun kada su tada maka hankali a ce yawwa dama ina neman ka, ka taɓa cimin haƙƙi a duniya. Domin wannan rana ce wanda ba ranar yafiya ba ce. Allah ya ce yubassarunahu, za su gansu, za su ga juna. Wanda ka sani a duniya in ka gan shi a lahira za ka gane shi. Amma a je aikin hajji ne yanzu, an zo daga ƙasa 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 ƙasa, mutane suna ta wuce ka baka san su ba. Can sai ka ga wanda ka sani, ai kana gane shi, ja wani ashe kai ma ka zo. To a lahira ma haka ne, duk taron mutanen nan in ka ga wanda ka sani a duniya To za ka gane shi, za ka san cewa kun san shi. Wannan rana ya waddu mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Kafuri zai fatan ya yi fansa, ya ba da waɗansu mutane domin shi a ƙwace shi. Ranar lahira, waɗanda ka fi so a nan duniya kuma su ka fi gudu a ranar lahira. Allah Maɗaukaki yana cewa yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. In ka karanta waɗannan ayoyi, ka dinga tunanin saƙonsu. Aka fara ɗauko maka makusantanka na ɗan nesa kaɗan. Yau mai firin mar'u min akhihi, ɗan uwanka, wanka ko ƙaninka, ba ka son ku haɗu. Sai mataki na biyu, wa ummihi wa abihi, iyayenka da mahaifiyarka da mahaifinka ba kwa son ku haɗu. To 'yan cikin gida fa? Wa sahibatihi, kana gudun matarka. To me ya rage kenan? Eh, ran da za a ce ba ka son ku haɗu da matarka, ka san abu ya tsanani. Wa banihi, da 'ya'yanka wanda kake ta fafutuka saboda su, wanda kake rigima saboda su, wanda kake hana irin ka bacci saboda su, wanda kake kasa zama ka samu sukuni saboda su, waɗanda kake hankoron ka yi zalunci ka tara musu dukiya ka su sha wahala. Fa inna lillahi raji'un. To su kuma kana gudun su a wannan ranar. To me aka yi kenan? Me ya amfanin ka tara ma iyalanka haramun don kana son su zauna a gida mai kyau, don kana son su ji daɗi, don kana son su hau mota mai kyau, don kana son su yi karatu a guri mai tsada? Wannan ba ƙaramar wauta ba ce. Ka ciyar da su, ka tarbiyyantar da su da gwargwadon arzikin da Allah ya maka. Kar ka je ka ja ma kanka musiba, ka je ka ta kwashe-kwashe, ka kwaso dukiyar talakawa, ka wadata kanka saboda matanka da 'ya'yanka. Baka ci riba ba, asara ka yi. Rana tana zuwa da za ku dinga walle-walle, ba ka son su ganka, ba sa son ka gansu. In Allah ya ritsa ka a gaban shi, yana matsa ka akan dukiyar jama'a da ka dinga zalunta, ba za su taimake ka ba. Saboda haka ka bi duniya a hankali, gwargwadon abin da Allah ya azurta ka da shi na halal, ka siyar da su da shi. In kana da shi ka ba su, an ba ka da shi ka ba su haƙuri. Amma ganganci ne ka je kana kwaso dukiyar mutane domin saboda matanka da 'ya'yanka su ji daɗi. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kowa ta kansa yake. Saboda haka ka kiyaye kanka dan uwa. Yace kafiri bai so a wannan ranar a sai su wane ne zai bayar su a shigar da su wuta, shi kuma ya fanshi kanshi. Zai fara gabatar da 'ya'yansa. To ba ga 'ya'ya ba, sai ce ga 'ya'yansa nan, a ɗabi 'ya'yansa su a kai su wutar, shi a tserar da shi. Daga 'ya'ya sai suwa? Wa sahibatihi, da matarsa, ita ma ta bi su a kai su wuta, shi ya tsira. Idan ba su isa ba, wa akhihi, da ɗan uwansa, a kamo yayansa, a kamo ƙaninsa, duk a cusa su a wuta, shi ya tsira.
To in ba su isa ba fa, wa fasilatihi allati tuwihi, kai a kamo danginsa gaba ɗaya. Shi dan wani dangi ne? Dan dangin kaza kaza ne. To a kamo su gaba ɗaya a zuba su a wuta, shi ya tsira. Jama'a, ina muna karanta Qur'ani mu fahimta, wallahi wani abu ba za ka yi shi ba, da za ka yi shi ba. Allah fahimtar da mu.
Amin.
To idan ba dangin nasu ba su isa ba fa, sai ce a wa man fil ardi jami'an. To a kamo mutanen duniya gaba ɗaya ma, da wanda sani da wanda bai sani ba, duk a kamo su a zuba su a wuta, shi ya tsira. Tun mai yunji, Allah ya ce a ba zai tsira ba da gumin wasu ba, kowa shi zai yi abin da zai tsirar da kanshi. In Allah kai mu gobe za mu yi sakamakon shi da ba za a karɓi wannan fansan da ya kawo ba. Zai kawo 'ya'yansa, 'yan uwansa, matansa, danginsa, har da ma mutanen duniya gaba ɗaya, ya ce a fanshe shi. Allah ba zai karɓa ba. To Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon yin abin da za mu fanshi kanmu.
Amin.
Saboda haka 'yan uwa, mu shiga cikin nutsuwanmu, shiga cikin taitayi. Ribarka a duniya shine ka haƙura da abin da Allah azurta maka, shine riba kawai. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ƙana'a, ya ba mu haƙuri. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Brothers in Islam,